Da a nan wurin wato mufradun ne mudaf, ana nihin da yawa. In ma ɗa ɗaya gare ka, to manzo Allah ya fi soyuwa zuwa gare ka da wannan ɗa ɗaya ɗin. In ɗa biyu gare ka haka, in ya ɗaya gare ka, in ya biyu gare ka, in ya uku, in maza ne ko mata, duk dai ko nawa ke gare ka, to ka fi son manzo Allah da su sallallahu alaihi wasallam. Wa walidihi, da kuma mahaifin shi. Sai na kasance mafi soyuwa zuwa gare shi daga mahaifin shi. Kaga mahaifi abin girmamawa ne. Allah ya ce ka girmama mahaifi, ko ba haka ba? Ka girmama shi, ka kyautata mai, abin nan, kai ladabi da biyayya gare shi. In ya saka aiki kai, in ya hana ka ka bari. Matukar dai bai hana ka ibada ba, matuƙar dai bai sa ka sabon Allah ba, kai ladabi da biyayya gare shi. To amma dai da haka nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana gaba gare shi, nesa ba kusa ba. Kamar shi manzon Allah, duk wanda ya bi shi ya bi Allah. Shi manzon Allah kawai shi da'a shi dole ce. Shi ba magana ya ce ma ka yi abu ba daidai ba, ba magana ya hana ka abin da ba daidai ba. A'a, shi kawai Annabi sallallahu alaihi wasallam duk abin da ya ce ka yi, to kama Allah ne ya ce ka yi shi. Ka san kawai Allah ta'ala, inna Allah la ya'muru bil fahsha, Allah bai umarni da mugun abu, sai dai umarni da aiki mai kyau. Qul amara rabbi bil qist, Ubangiji na Allah yayi umarni da adalci, yayi umarni da aiki mai kyau. To haka shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam yake. Amma uwaye magabatanka suna iya saka abu ba daidai ba ne, kuma suna iya hana ka abin da yake daidai, amma banda Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'ur rasula, sai ce wa ulil amri minkum. Ku bi Allah, ku bi manzon Allah. Su ulil amri, sai aka ce wa ulil amri, ba a ce wa ati'u ulil amri ba, sai aka ce kawai wa ulil amri, saboda a nuna masu ulil amri da'a su sai in ta yi daidai da da'a Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma shi da'an manzon Allah daidai take da da'a ga Allah. Domin Allah ya ce wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, bai magana da son zuciya, abin da yake faɗi ɗin nan wahayi ne da Allah ya aiko mashi. Wannasi, da mutane kuma ajma'i na gaba ɗaya, sauran mutane kenan, dangi, yan uwan uwa da na uba, abokanka, amannanka, masu gidajenka, kaf ɗinsu ba za ka zama mai imani ba sai ka hisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sama gare su, sa'an nan ka zamanto mai imani. Ka gana Annabi sallallahu alaihi wasallam me yake wajabta mana? Soyayya shi, cewa san shi wajibi ne, kuma san shi yana gaba ga san kowa bayan san Allah. Haka ne ko? To me yasa san shi ya zama wajibi? Saboda shi annabi ne da Allah ya aiko. Kuma ita rayuwa, duk wanda ya kawo maka alheri to wajibi ne ka so shi, ko ba haka ba? Khuliqatin nasu ala hubbi man ahsana ilaihim. An halicci mutane a sami son kyautata ma ko son wanda ya kyautata musu, ko ba haka ba? Mutumin kirki in ka kyautata mai, ya san ka kyautata mashi. Mutumin banza ne in ka kyautata mai sai ya kangare maka. Allah raba mu da kangarewa da mutunci. Wa fi qawli, ya kama cikin manzo Allah sallallahu maganan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce kullukum yadkhulul jannata, kowa cikin ku za ya shiga aljanna, illa man aba, sai dai wanda ya kiya. Kowa zai shiga aljanna. Aljanna ga ta nan, Allah ta'ala yana ta ba mu labarinta.